Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Bas TV, barka da wannan lokaci. Babban malami Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi tsokaci, ya yi hannunka mai sanda, ya yi jan hankali a lokaci guda, ko kuma ka ce martani zuwa ga 'yan tsagera waɗanda suke zuwa suna zagin manya-manyan bayan Allah waɗanda rigaye su a wannan ainihin alkhairi. Ba tare da ya ambaci suna ba, amma dukkanin wanda ya san abin da ke faruwa musamman a wannan yanki namu na Najeriya ko na Arewa ya san lalle lallai an yi wasu tsageru waɗanda suka fito kwanan nan suna sukan malamai irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, irin su Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, da rayayyu irin su Dr. Muhammad Sani, irin su Dr. Bashir Aliyu da dai sauransu, suna bid'antar da su. To, babban malamin ya yi tsokaci inda ya ce, ai ba yanda za a yi wanda ya rigaye ka fara aikin alkhairi ka zo kana aibata shi, ko da Allah ya gwada maka wato kuskurensa. Kar mu manta, Allah ne fa yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna
wallahu bima ta'maluna khabir.
Har a cikin Alkur'ani Allah ya ambata duk wanda ya rigaye ka da aikin alkhairi, darajan ku da fifikon ku wallahi ba zai taba zama ɗaya ba, sai dai idan da wata mummunan manufa a cikin ranka, kamar yadda waɗannan tsageru suke yi.
Sabaka da kake da shi ta rigayi kowa. Ba musulunci ana girmama waɗanda suka rigayi saura a harka. Ya sa dukkan aikin alkhairi za ka ga ba ma mantawa da malaman mu magabata. Ko da Allah ya nuna mana kuskuren su, ba ma bakar magana, saboda aikin alkhairi da suka yi shine ba ake ginawa a kansa. Inda ba su yi juriya a wancan karan ba, da wata addini bai so inda muke ba. Irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji su, da suka jaddada addinin musulunci, har waɗanda suka biyo baya baya, duka muna ga girman su kuma muna karrama su, muna musu addu'a ta alkhairi, ko da ba akwai sabanin fahimta tsakani, saboda alkhairan su yayi kurakuran su fintin kan. Duk mutumin da kaga yana aikin alkhairi baya respecting na gaban shi a harkar, to ka binciki manufarsa ba ta da kyau. Yana da matuƙar wahala mai aikin alkhairi baya karrama da karrama wanda suka rigaye shi. Saboda me? Saboda wanda suka fara abu a farko sun fi shan wahala. Akwai lokacin da a ƙasar nan idan za a je wa'azi, filin wa'azi ana zuwa buɗe har wuta da harshe, amma magabata haka suka zauna suka ci gaba da karantarwa. Yanzu har ya zama cikin taimakon Allah wa'azin ma son sa ake yi, kaunarsa ake yi, har mutum da kansa ma zai je yana sauraro. Kowa zai zo ya zauna nan baya tunanin wani tsangwama, kuma zai zo a ce tashi. Saboda me? Saboda lokaci ya canja, kuma waɗanda suke masu mulki sun gane shi wa'azi zaman lafiya yake kawowa in an yi shi akan manhajin magabata, ba tashin hankali ba. Shi ba abin da ke gyara.
To, malam dai ya yi jan hankali, ya yi nasiha zuwa gare su, idan sun ɗauka ruwansu, idan kuma sun mayar cin mutunci, to malam dai ya yi gaba, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya shirye su, ya shirye mu gabaki ɗaya, ya ba mu ikon ganin alkhairan magabatanmu da ikon nema magabatanmu wato a neman gafaran Ubangiji a inda suka yi kuskure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.